سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To mun dawo kan karatunmu na Durratul Kharida, sharhin Yaqutatul Farida na Sheikh Nazifi. To mun kwana a wancan baiti da Sheikh Nazifi yake cewa wa kul ma tashafa mithluhu sahi ta'malu asasu tuqa fi luqmatin wa bi kullati. Ka ci abin da ranka yake so, abin da ka ci shine aikinka. In mutum ya ci abincin ya dinga cin haramun, to ayyuka na saƙo zai dinga aikata. In mutum ya ci abincin halal, to ayyuka na ɗa'a zai dinga aikata. Sai ya ce asasu tuƙa, tushen tuƙa, wato tsoron Allah ta ƙawa, suna cikin abincin mutum, kuma suna cikin wato mu'amala mutanen da ya abokantaka. To a baiti na gaba yake cewa fawaidu suhbatin kanab'in bisarwatin wa jahin wa ilmin wa gtinamin li da'awati. Wato fa'idoji da suke jawowa a ayi abokantaka, a yi suhuba don a amfana, sai ce suna da yawa. Kanaf'in, kamar amfani na rayuwa, bisar watin, wato da samun dukiya, sai a aboci mutum saboda a samu dukiya, wa jahin, ko don a samu girma, wa ilimin, wani ka aboce shi sai ka samu girma da daraja, ai ta girmama ka, ba don kai malami ba ne, ba kuma don kai mai kuɗi ba ne, kuma kai ba don mai sarauta ba ne, kawai saboda ka aboci wani babba. Wa ilimin, da ilimi, da kuma in wani ka aboce shi sai ka zama malami. Wagti namin da da'awati, akan aboci mutum domin a ci ribar addu'arsa, ma'ana mutum in ya ce mai Allah maka albarka, shi kenan addu'a ta game mutum. To shine ya ce ita suhba ita ce mujalasa da mukhalada da mujawara, inji Shehu Nazifi. Wa hiya ibaratun anil mujalasati wal mukhaladati wal mujawarati. Wato abokantaka ana samun ta ne a cikin zamantakewa tare da mutum, ka dinga zama tare da mutum, ka aboce shi kenan. Kuma haka nan mukhalada, ma'ana ba zaman ma, ku cuɗanya da mutum a wata mu'amala, da zamanto sai mu'amalar ta taso za ku haɗu ku cuɗanya da juna, in mu'amalar ta ƙare ku sake rabuwa, sai a ce ka aboci wannan mutum. Haka nan mujawara, ba ma sai ka yi mu'amala da shi ko ka yi wannan ba, a'a, zawiyarsa ce a nan kawai kullum kake zaune a cikin zawiyar, ko da ba za ka yi mu'amala da shi ba, za ka ji karatunsa, za a yi, zai buɗe wazifa, kai dai a zaune a nan kake kullum kana ibada, kana zama a wuri, sai ka ce ai na aboci ne. Shi ma nan wato suhuba ce, kuma kowace ana amfana da ita. Ya zo cikin wato mudkhal an Abi Abdurrahman Sulami, ya karɓa daga babban wato kudubin nan, sufin nan Abdurrahman Sulami, ina daga cikin sufaye da aka yi a ƙarni na huɗu. Shi kuma Abdurrahman Sulami shine mai ɗabaqatus sufiya, shi kuma shine mai wato tafsirin Haqa'iqul Qur'an, wanda aka kore shi daga garin su saboda ya rubuta tafsirin Haqa'iqul Qur'an. Rahimahullahu, Allah ya ji kansa, ya ce as-suhbatu ala wujuhi, ya ce abokantaka a bisa fuskoki take. Irin wayannan malamai yana da kyau lalle a dinga neman littattafansu. Yanzu Allah ya sauƙaƙe mana wahala, akwai irin su ma laburare ce da su, kamar shi wannan laburare ce da shi. In ka je zaka ga Abdurrahman Sulami da kuma littattafansa. Shi ne ya fara rubuta tafsiri da akan hanyar tasawuf, wanda akan wannan aka kafirta shi. To shine sai ya ce wato abokantaka a bisa fuskoki take. Sai ya ce fasuhbatu ma'allahi ta'ala, ana abota tare da Allah subhanahu wata'ala bittiba'i awamirihi wajtinabi nawahi, ta hanyar wato bin umarnin Ubangiji da kaucewa hane-hanensa, wada wa mu zikirhi, da dawwamar zikirinsa, wa tilawati kitabihi, da kuma karanta alqur'ani, ko yaushe mutum ya dinga karatun qur'ani, war rida bi qaba'i, da yadda da hukuncin Ubangiji, wasabr ala bala'i, da haƙuri a bisa bala'i wato da Ubangiji zai jarabci mutum da shi, wa shafaqata ala halqihi, wato da kuma tausayi a bisa halittarsa. Wannan suhuba ce.
Su ma ita ma sunanta suba ce, wasu sun je sun riski Allah da iya wannan kawai. Sai wasubatu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana wato abokantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam bittiba'i sunnatihi, ta hanyar bin sunnarsa, wajtinabil bida'i, da nesanta bid'o'i, wa ta'zim ashabihi, da girmama sahabban Annabi, wa ahli baitihi, da girmama ahalin gidan Annabi, wa azwajihi, da wato matekun Annabi, wa zurriyatihi, da zurriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan waɗannan ba su haɗu wuri ɗaya ba, ba a samu suba da Annabi ba. In ka girmama ahli baitin Nabi, ka girmama zuriya Annabi, ka girmama wato matayen Annabi, baka girmama sahabbansa ba, baka aboce shi ba. Su tasawuf sai ka haɗa duka. Haka kuma abin yake a wurin Shehu Tijjani. Wa mujanabati mukhalifatihi, da kuma ne santakar wato saɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallama fi ma daqqa wa jalla, a cikin abin da ya kankanta ko kuma ya girmama. Sai ka saba, duk kankanta abin ya saba sai ka nisance shi, ballantana babba. Wannan ma wata ɗariƙa ce, hanya ce. Wato mutanen farko da suka yi ta bin Allah suna kaiwa labari, suna samun abin nema ba tare da sun bi shehunnai ba, waɗannan hanyoyin suka bi. To saboda haka kuma wannan hanya ba ta biyuwa yanzu. Yanzu ma wanda yake bin hanyar shi ma shi sunansa ɗan bid'a, ba ma ahli sunnati ba ne shi. To kaga ku hanyar ba za ta biyu ba. In ka bi ta ma ba za ka iya billewa ba saboda wahalarta. Waɗannan abubuwan da ya lissafa ba sa biyuwa, ba a iyawa. Wasuhbatu ma auliya illahi. To ka gani, sai kuma abokantaka da waliyan Allah, ita ce suhubar da ta rage yanzu. Bil hidimati, ta hanyar yi musu hidima, wal ihtirami lahum, da girmama su, wa tasdiqihim, da gasgata su, fi ma yukhbiruna bihi, a cikin abin da suke ba da labari, an anfusihim, daga kansu, wa an mashayihihim. Wato idan ya ce kudubi ne shi, ko ya ga Annabi, ko ya ga kaza, ko ya ga kaza, ko an gaya maka kaza, to sai ka gasgata shi. Wa an mashayihim, ko su rawaito abu daga shehunanmu, shehun su ya ce kaza. To shi wannan shine, shi ma ita ce suhuba da ta rage, kuma wadda muridai suke yin ta yanzu. Mafi yawancin kuma muridai ba sa kaiwa saboda wannan dalilin da ya kawo, ihtiramihim, tasdiqihim fi ma yukhbiruna bi an anfusihim wa an mashayikh. Ya girmama sunna, da gaskata sunna, shi ma tasdiqi ɗin nan shine yake da wahala. Wasubatu ma'as sultani, da wato abokantaka tare da mai mulki, bi da'ati, da yi biyayya, illa an yi amura, sai dai in yi umarni, bi ma'asiyatin aw bi mukhalafati, ko kuma ya umarni da sako ko kuma sabawa wato shari'a. Fala sam'a wala da'ata. To in yi haka, wato ba za a ji shi ba, ba za a yi biyayya ba. Waddu'a lahu, kuma sai a dinga masa addu'a, bi zaharil gaibi, a bayan baya, wato a bayan idansa. Wan nasihati lahu fi jami'i umurihi, kuma a dinga man nasiha a cikin dukkanin wato al'amuransa. Wato akwai wanda suke bin su kuma wannan hanya ce a wurinsu, kuma har Allah ya yarda da su. Ita ma yanzu ba za a iya yi ba. Duk wanda ya je kusa da sarki ko mai mulki ya zauna, babu wannan zancen, ya mutu, ba zai kai ba. To amma akwai wanda suka zauna da sarakunan, suka gyara daula da ƙasa guda saboda sun zauna kusa da wani sarki, ƙasa ta gyaru, al'umma ta gyaru, musulunci ya bunƙasa. Su kuma Ubangiji ya musu tukuici da yaddarsa. Ba a samun wannan. Wasubatu ma'al walidaini, da kuma wato suba, wato abokantaka tare da iyaye, bibin rihima, ta hanyar bin su, bin nafsi, da wato da rai, wal mali, da dukiya, wa hidimatihima, da yi musu hidima, fi hayatihima, a cikin rayuwarsu, wa du'a lahuma fil hayati wa ba'da al, da yi musu addu'a sanda suna da rai da bayan sun mutu, wa ikrami asdiqaihima, da girmama abokan iyaye, wanda duk yana wulaƙanta abokan iyayensa to baya ganin girman uwa iyayensa, ko da suna nan ko bayan sun mutu. To wannan kuma suhubar ita ma hanya ce da wasu suka bi suka riski Ubangiji, kamar Uwaisul Qarani. Kawai uwarsa yayi wannan biyayya, shi kuma Allah subhanahu wataala sai ya ɗauko Annabi ajiye a gurbin wannan uwar tasa. Shikenan, ba wani daɗi ba ƙari.
Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna da yawa daga sahabbai Uwaisul Qarni ya fi su. Ka gani? To kaga hanya ce ta Allah. Wasuhbatu ma'al ahli wal waladi, da abokantaka tare da iyali da 'ya'ya, bil mudarati, ta hanyar wato yi musu siyasa, wato kiwon su, wa husnul khulqi, da kuma sa su akan kyawawan ɗabi'u, wasu atis sadri, da yalwar ƙirji. Ala duk abin da aka yi ma sai ka haɗiye shi, sannan wani lokacin sai ka ɗauki mataki a kai, mataki kyakkyawa. Wata mamun shafaqati, da cikar wato tausayi, wata alimul kitabi was sunnati, da koyar da wato alqur'ani da sunna, wal adabi, da kuma ladabi, wato shine tasawuf fa, wa hamlihim ala da'ati, da kuma wato kinkimar su a bisa da'a, a goya su, a ɗauke su, a tafi da su akan ayyukan da'o'i. Wasu to kaga shi ma wannan wani tafarki ne. Sannan wasu batu ma'al ikhwani bi dawamil bishri, ana yin abokantaka ta hanyar wato da abokai, su kuma ake abota su bi dawamil bishri, da dawamar sakin fuska, wa bazalil ma'arufi, da bayar da alheri zuwa gare su, min jami'il wujuh, ta kowace fuska, alherin kowane iri, wa tarki ma yu'tazaru minhu, kuma ka bar duk abin da zaka yi wa mutum uzuri, yau kai ma abu, gobe ka ce masa wallahi ka yi haƙuri, jiyan nan raina ne ya ɓaci. To duk abin da zaka yi wa mutum uzuri gobe, yau kar ka aikata shi. To wannan ita ma suhuba ce da da yawa daga cikin wato almajirai sun zauna ba su da shehune, amma da zama da abokai salihai, mutanen kirki, kuma sun riski abin da suke nema. Wasu batu ma'al ulama, ana yin suhuba tare da malamai, bi mulazamati ikramihim, da lazamta girmama su, wa qabuli qawlihim, da karɓar zancen su, wa ruju'i ilaihim, da duk komowa zuwa gare su, fil muhimmati, a cikin manyan al'amula, wannan waziri, da kuma al'amura da suke dirawa mutane kwatsam, wata azimi ma azzama Allah, da girmama wato abin da Allah ya girmama min mahallihim, na daga darajarsu, haisu ja'alahum khulafa annabi, ta yanda annabi Allah ya sanya suka zamanto halifofin annabin sa sallallahu alaihi wasallam, ce al ulama warasatul anbiya. Ulama kuma su ne wato waɗanda suke malamai masu aiki da ilimi, masu takawa. Wato wani lokacin sufaye sukan yi wahala waɗanda za a bi su, to a nan ne malami yake haifar wanda ya fi shi. Ita hanyar bin Allah ɗa'a ce, ba wani abu ba ce. Mutum zai ta kaiwa da komowa wajen neman shehin da zai amfana da shi, sai ya rasa irin wayannan. Sai ya ga mutum mai takawa, malami yana ba da ilimi, sai ya je ya karar da ƙarfinsa da rayuwarsa kawai wajen bin wannan mutum. Yana tafe wata ran sai ka gan shi ya zama ƙudubi. An samu wayannan a tarihi da yawa. Za a ga malami ne shehinsu, su kuma ƙudubai ne, sun samu fatahi. Ita magana ɗa'a ce, babu ba wani bai isa ba a cikinta. Ko kafi mutum kawai in ka rasa wanda za ka bi, ka bi wanda ka fi. Ita hanyar Allah haka take. Saboda haka akwai wanda malamai suka bi, ba ma kudubai suka bi ba, shehunai suka bi, amma su sai suka zama kudubai kuma, saboda kawai sun kalle su a matsayin wannan halifar annabi. Saboda kamar da ake ba da kisan Majnun Laila fa, haka hanyar take. Mutum ya ga kare yana tafiya, sai aka ce karen nan irin kai kamar su ɗaya da karen garin su Laila, ya sauka daga kan raƙuminsa ya yanka, ya ce karen ya ci. Aka ce saboda me? Saboda ya kama da karen garin su Laila. To wannan malami ne, san ba annabi ba ne. To amma ni dai ban ga annabi ba, wannan yana kama da annabi, to ya cinye komai nawa wanda inda annabi yana nan zai ci. To wannan abun naka, ko da saninka ko ba saninka, annabi ya ci ya sha ya kuma karɓa. A ta shi yasa fa ba a iya yin tasawuf yanzu, ba a iyawa, ba ya yiwuwa. Wasobatu ma'adhaifi, da abokantaka tare da bako, bi husnil bishri, ta hanyar sakin fuska kyakkyawa, wa dalaqatul waje, da sakin fuska, wa ibil hadisi, da daddaɗan zance, wa izharu sururi, da girmama da bayyana wato farin ciki, wa ru'yati fadlihi, da wato ganin falalar bako, wa tiqadil minnati lahu, da kudirce cewa kai shi ya kyautata maka, yana bin ka bashi kai da ka sauke shi. Haisa akramahu, ta yanda ya girmama ni, biduhuli manzili, da ya shigo gidana ma. Wata nawuli da'amihi, wato ya ma har ya ma ci abinci na, ya taimake ni. Wasu sun haɗu da ƙudubai, Kissa Annabi Ibrahim da yake saukan baki, ko kuma ya zo ya sauƙi mala'iku. Da baya saukan bakin ba zai sauƙi mala'ikun ba. Kuma suka zo masa da Annabi Isma'il, ko wa basharnahu bi gulamin. To ka gani, saboda haka saukan bakin wani shi ɗariƙarsa kenan, ya ta tare hanya ina baiwa mutane abinci bayan ya sha wuya ya nemo. Wataran sai Allah ya ce to ya ce wani ƙudubi, ga wani bawan mu nan yana taiwa bayan mu hidima, a ji a kamo hannunsa a kama mana shi na. Wannan shine sufanci. Duk abin da ka ji an faɗa yana da kyau a shari'a, nan yana kai mutum ne wurin Allah a wurin sufaye. Sai wani ya riƙe shi ɗariƙa, in ya riƙe shi ɗariƙa ma'ana hanyar da za ta kai shi wurin Allah, gobe sai ya gan shi akan ƙudubaniya, sai abin da suka shirya ake yi. Sai ce ƙala ba'aduhum, shashin su ya faɗa ya ce, man da ana fa abaina, man da ana fa abaina, falahul fadla alaina, fa idza nahnu ataina raja al fadli ilaina. Wanda duk ya kirawo mu sai muka ƙi zuwa, falahul fadla alaina. To shi da ya kira mu mu zo mu ci abincinsa, to yana bin mu bashi, dan yayi nufin ya mana alheri kuma ba mu karɓa ba, shi kuma Allah ya bashi ladan alherin da ya niyya yi mana. Amma me idan kuma ya zo mu muka je masa, to wannan falalar da dawo wurin mu, domin me mun taimake shi mun ci abincinsa. To ka gani, to ina ga saboda samun 'yan mintuna za a dinga yi saboda wannan watan na safar da ya kama, insha Allah ko da minti 15 ne ko za a dinga yi, sai a abin nan, sai mu dakata a nan insha Allah, wani makon sai mu dora. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.